Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Haƙiƙa duk wani rai a duniya, wala koma wani irin mabiya addini ne, fa tabbas sai ya ɗanɗani raɗaɗin mutuwa. An yi wa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano wato Abba Kabir Yusuf da kuma jagoran Kwankwasiyya wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma 'yan Kwankwasiyyar jihar Kano da kuma ƙasa ta Najeriya baki ɗaya babban rashin da ya dame su. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin tare da irin rashin da 'yan Kwankwasiyya suka yi na ɗaya daga cikin jajirtaccen jarumin nasu wanda suka yi hatsari a hanyar su ta dawowa. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin. A jiya ne dai Allah ya yi wa Abdullahi Shago, wanda yana ɗaya daga cikin bodyguard ɗin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, rasuwa ta hanyar hatsarin mota a hanyar su daga garin Bichi tare da abokin aikinsa wato Alamin Sina, inda shi kuma Alamin Sina ya samu rauni, amma shi dai kuma wato Abdullahi Shago Allah ya karɓi rayuwarsa ya ce gagarinku. Tabbas dai wannan mutuwar ya yi matuƙar gagarumin girgiza al'umma, domin dai ko rabin awa ba yi ba yayin da aka gudanar da shagulgula na ɗaukan hotuna da dama akan taron da suka je gudanarwa a can garin na Bichi. Sai dai jim kaɗan dai ba yi rabin awa ba da ɗaukan waɗannan hotuna, suna dawowa daga kan hanyar su ta Bichi zuwa jihar Kano Dabo, Allah ya karɓi rayuwar Abdul Shago yayin da suka yi hatsari tare da abokin aikinsa wato Al'amin. Shi dai kuma Al'amin cikin ikon Allah rauni ya samu, Allah bai karɓi rayuwar tasa ba. Taƙaice dai kwanakinsa na gaba ba su ƙare ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An dai gudanar da jana'izar wato Abdullahi Shago kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar, yayin da ya samu halarcin mataimakin gwamnan jihar Kano Daban. An yi jana'izarsa ne dai kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar, tare da yi masa addu'o'i da dama da kuma fatan samun rahamar Ubangiji a kabarinsa. Shi dai Shago ya kasance ɗaya ne daga cikin waɗanda suke tsaron lafiyar zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano wato Injiniya Abba Kabir Yusuf. Yana ɗaya daga cikin masu tsaron lafiyar zaɓaɓɓen gwamnan Kano Abba Gida Gida wato Abdullahi Shago ya yi hatsari ne ya rasu. Hatsarin ya auku ne a jiya Asabar a hanyar su ta dawowa zuwa garin Kano daga kuma Bichi. Tuni dai zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano wato Injiniya Abba Kabir Yusuf ya miƙa saƙon alhini da kuma ta'aziyya ga iyalan makusantan mamacin. Abdullahi Shago tare da shi da Al'amin sun kasance ne dai masu bawa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano kariya a duk inda zai je, suna tare da shi domin ba shi kariya daga cutuwa ga abokanayen hamayya ko kuma daga maƙiya. Ba zai wannan mutuwar ya yi gagarumin taɓa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Dabon, inda dai bai samu halartar jana'izan ba, amma dai mataimakin nasa wato Injiniya Abdulsalam ya samu halartar ta'aziyar Abdullahi Shago. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ji kan Abdullahi Shago, Allah ka gafarta masa kurakuransa, Allah ka sa mutuwa ta zama hutu a gare shi. Ya Allah, ya Ubangiji, Allah ka ji kan duk wasu musulman da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka ji kan iyayenmu da ƴan uwanmu da iyalanmu da kuma danginmu gaba ɗaya. Sannan Allah ka sa idan mutuwa da ta riske mu, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka haɗa mu da fiyan halitta annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa fiyan halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya cece mu bayan idan ba ma raye a wannan duniyar. Allah ga bawanka nan Abdullahi Shago, Allah ka fi mu san sa, Allah ka gafarta masa kurakuransa, ka haskaka kabarinsa, ka sada shi da masoyin mu fiyan halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kai rahama kabarinsa, ka sa mutuwa ta zama hutu a gare shi. Sannan Allah ka sa idan mutuwa ta zo gare mu, Allah ka sa mu cika da imani, kuma Allah ka sa mu cika da kalmar nan ta la ilaha illallah. Allah.
Ci gaba da tsayar da zukatanmu akan tafarkin addini da kuma tafarkin koyarwar da fiyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Tabbas dai wannan duniya da kuma wannan rayuwar ba komai ba ce. Hakika mutuwa dai babban darasi ne ga duk wani mai imani a duniya, kai ko da kuwa baka da imani, ko da kuwa kai kowane irin mabiya addini ne, ka riga da kasancewa tabbas fa mutuwa ba ƙaramin wa'azi ba ne ga duk wani mai rai a duniya. Yau kuna tare da ɗan uwanka sai ka ji an ce gobe baya nan. Wasu lokutan ma kwatsam kawai za ka ji an kira ka a waya an sanar da kai mutuwar wani ko kuma wata, sai ka dinga jin abin kamar a wasa. Da ƙarshe dai ka zo ka tabbatar da cewa fa har abadan abadina ba zai ƙara dawowa wannan duniyar ba, ya tafi kenan. Tabbas masu sauraro, kamata mu gyara halayenmu, mu san cewa akwai babbar tafiya a gabanmu. Kamata mu san yadda za mu yi mu tara guzurrurruka da dama waɗanda idan tafiyan da ke gabanmu idan ya riske mu, mu tafi cikin kwanciyar hankali da kuma nishaɗi gami da jin daɗi. Domin tabbas lahira fa ba fa kamar gidan duniya ba ne. Abubuwan da ka shuka shi za ka girba. A can ba a nema, ballantana ka ce za ka je nema. A can ba a ƙeta, ballantana ka ce za ka yi wani ƙeta. Abubuwan da ka ƙulla a wannan gidan duniyar shi ne dai za ka je ka tsince su a can gidan lahira. Tabbas duniya makaranta ce kuma kazalika gurin jarabawa ce. Idan muka ƙoƙarta muka fi ƙarfin zukatanmu muka gina alkhairi, to fa tabbas alkhairin za mu je mu tarar ranar gobe ƙiyama. Haka zalika idan muka tsayar da zukatanmu guri ɗaya domin cinye jarabawa da kuma rubuta jarabawan da muka zo yi a wannan duniyar, to fa tabbas a ran lahira za mu fita da sakamako mai kyau. Amma matuƙar mutum ya kauce, zuciyarsa tafi ƙarfinsa da raya masa abubuwa da dama waɗanda ba su ba ne, to fa tabbas lahira fa ya wuce tunanin mai tunani. Duk wani irin azabar da ake gaya mutum ana aikatawa a lahira, wasu da dama suna mai da abin tatsuniyoyi, wasu kuma suna mai da abin kawai kamar dai kawai zantuntuka ne, kamar ba lallai ba ne abin ya faru. Kai mai sauraro, ya kamata ka gane idan ma kana tunanin cewa abubuwan da irin yadda ake azabtar da 'yan adam a ranar gobe ƙiyama da kuma kabari, idan abin wasa ne, yau ka duba ɓangarorin naka. Kama daga lokacin da ka mallaki hankalin kanka, ko kuma mu ce daga lokacin da ka yi wayo zuwa yanzu, akwai mutane da dama waɗanda ka rasa su a rayuwarka. Shin ina suka tafi? Kaga kenan tabbas mutuwa gaskiya ce, kuma kazalika akwai hisabi, kuma kazalika akwai sakamako mai kyau da kuma mara kyau ranar gobe kiyama. Kamata 'yan uwa mu daure mu fi ƙarfin zuciyarmu, saboda akwai tafiya mai nisa wanda idan an tafi babu dawowa, kuma tafiya ce wacce take cike da dana sani ga waɗanda suka aikata ba daidai ba, waɗanda ake gaya musu gaskiya suke kunnen uwar shegu. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, ka tsayar da zukatanmu akan tafarkin addini da kuma tafarkin gaskiya, tare da tafarkin yi maka bauta da kuma biyayya ga koyarwar da fiyen halitta Annabin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya koyar.